المستقيم. ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan majalisi na anguwan Rogo a cikin wannan babban birni na jiha ta Sokoto, ba don komai ba sai don karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawar fahimta da kyakkyawan bayani tare da aiki da ikhlasi. Allah shi muna kyakkyawan ƙarshe mai kyau. Muna ƙara roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma waɗanda ke jagorantar wannan aiki a wannan jiha da kewaye da dukkan mutanen alkhairi da ke taimakawa a cikin tafiyar da wannan aiki na da'awa a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Allah ya rubuta cikin mizani na kyawawan ayyukanmu. Muna cikin suratu Zukhruf. Mun kwana aya ta 65, za mu tashi ta 66 insha Allah. Hal yanzuruna illa sa'a.
هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Allah ya ce hal yanzuruna, shin su kafirai mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam Qurayshawa da aka saukar da Alkur'ani a zamaninsu a gabansu suke musu, hal yanzuruna, akwai abun da suke jira illa sa'a in ba tashin kiyama ba? Wato ma yanzuruna illa sa'a, wanda duk bai iman da Alkur'ani ya riƙe ya aiki da shi ba, babu abin da yake jira illa alkiyama ta zo ya ga sakamakon shi. Rannan Allah zai ce masu wato alaisa hadha bil haqq, shin wannan tashin kiyama ba gaskiya ba ne?
قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Eh, farko aya ce hal yanzuruna ko, wato ranar dan za su ce Wato za su ce Allah zai tambaye su, walau tara idh wuqifu ala rabbihim.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Bima kuntum takfurun. Da za ka gani in aka tsaye da su gaban Allah, su ba su yarda da za a yi tashin kiyama ba, suna ganin ba gaskiya ba ne, duniya ta tabbata haka nan kenan, daga duniya sai Kaduna, a sheƙi aya a yadda aka ga dama, mai zalunci ya yi zalunci, mai bin Allah ya bi Allah, kuma shi kenan a zama ɗai. To ranar nan za Allah zai tayar da su ya ce musu alaisa hadha bil haqq, wannan ranar yanzu ba gaskiya ba ce, ga ta riga ta tabbata. Qalu bala, sai su ce gaskiya ne. Qala fadhuqul azab, sai ce to ku shiga wuta ku ɗanɗana ku ji, bima kuntum takfurun, saboda kafircin da suke yi. Allah ya kare mu. Saboda haka ba abin da suke jira sai tashin kiyama ta zo su ga abin a ƙasa. An ta'tiyahum, ta zo musu baghtatan, kwatsam ba shiri. Allah ka kare mu daga wannan hasara. Wahum la yash'urun, alhali su ba sani ba, ba su kuma shirya ba. Don haka duk wanda ya imani da kiyama, yan uwa, ya yi mata shiri. Shirin ta shine al-imanu wal amalu salih, imani ingantacce da aiki na ƙwarai karɓaɓɓe a wurin Allah, wanda ya cika ƙa'idojin karɓa. Allah ya taimake mu da haka. Sai Allah ya ce al'akhilla.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Allah ya ce al'akhilla, masoya, soyayya wadda ta kai soyayya, yawma izin, a wannan rana, ba'duhum, sashen su, li ba'din, ga sashi, masoyi da masoyi wadda ba soyayya saboda Allah ba, aduwwun, maƙiyan juna ne. Duk soyayyar da aka yi nan duniya wadda ba bisa ga karantarwan ƙur'ani da sunna ba, ba daidai da shari'a ta Allah ba, ran nan za ta juye ta koma ƙiyayya. In tabarra allazina
تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Lokacin nan wanda ya bi wani, ya so shi, ya zaɓe shi saɓanin tsarin Allah, zai yi baran-baran da wanda ya bi shi, ma wanda aka bi zai yi baran-baran da wanda ya bi shi. Wa qala allazina taba'u, wayanda suka bi wanda ba Allah ba.
قال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Allah ya kare mu daga wannan ya mutsewa. Ran nan za su kasance cikin ƙiyayya. Wa taqatta'at bihim al-asbab, duk wata soyayya da alaka da dangantaka da ƙaunar juna za ta yanke musu, tunda sun yota ba akan shari'a ta Allah subhanahu wata'ala ba. Wa qala allazina taba'u, wayanda suka yi biyayya za su ce ma wayanda suka bi, law anna lana karratan, da muna da damar komawa duniya, fa natabarra'a minhum, mai baran-baran da su, kama tabarra'u minna, kamar yadda yau suka yi baran-baran da mu. Allah ce kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, haka Allah ke nuna musu ayyukansu wato cikin nadama da baƙin ciki, za su dawo suna baƙin ciki da alaƙar da suka yi da su. A nan duniya za ka ga wani ya makale ma wani, yana son shi iyakar rai, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar son da ya kamata a yi ma Allah. Wani irin so ya kamata a yi ma Allah? Son da ba mai gittawa a gaban shi, shine son da ake ma Allah. Wato ka so Allah son da ba ka da masoyin da zai raba ka da shi, ba ka da abin da kake so wanda zai raba ka da Allah. Duk wanda kake so, son shi idan ya gitta ma son Allah, to zai dakata a wurin. Wannan shine son da ya kamata a yi ma Allah. To sai aka samu akasi, sai wa'yansu suna son wani Allah kamar yadda ya kamata a so Allah.
Wato idan Allah ya zo da doka ta gitta ma abin da masoyinsu ke so, sai su aje dokan Allah. Wani yana son matar shi fiye da yadda yake son Allah, domin idan matar shi na son abu, Allah bai so, wanne zai yi? Abinda matar nan ke so zai yi. To kaga son da yake matar shi ya himi ya hi wanda yake ma Allah. Wani yana son mai gidan shi fiye da yadda yake son Allah, domin idan Allah ya hana abu, mai gidan shi ya ce yana son a yi shi, zai aje maganar Allah ya yi abin da mai gidan ke so. Kenan ya fi son wa mai gidan shi bisa ga son Allah. Wani yana son dukiyar shi fiye da yadda yake son Allah, domin idan ya ga hanyar samun kuɗi, hanyar samun dukiya, kuma Allah ya hana abi wannan hanya, zai aji maganar Allah ne ya kutsa ya je ya samu. Kenan ya fi son hanyar nan, ya fi son dukiyar nan fiye da yadda yake son Allah. To wannan soyayyar da ya da dukiyarsa, da wadda ya da waccan matar tashi, da wadda ya da wannan mai gidan nashi, da wadda ya yi da kujerar da yake nema, duka ranar za su juya su koma ƙiyayya. Al'akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun, sai Allah ya ce illal muttaqin. Duk soyayya da aka yi irin wannan, wadda ba daidai da Allah ba, wadda ta gitta mata Allah, za ta juye ta koma ƙiyayya. Ran nan mutum zai baran-baran da wannan matar tashi, ko kuma yarinyar da ya ƙulla soyayya da ita, soyayya da ta saba mata Allah. Domin za ka ga yau zamanin soyayya ake, abin da ake tashi kenan da yawan waƙe-waƙe akan soyayya, soyayyar da ana ganin babu abin da ke gitta mata, babu dokar Allah ciki. Duk wani masoyi da masoyiya, saurayi da budurwa, ko namiji da mace, soyayya su ta zama babu aure, me sunanta? Sabon Allah ne, saba ma Allah ne. Saboda haka matasa, 'yan mata da samari, ku sani soyayya ma tana da doka, tana tahiya ne ƙarƙashin dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yarda ka yi soyayya, amma da wadda za ka aura, ka yi soyayya da matarka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yara lil mutahabbaini mislun nikah. Ba a ga abin da ya dace da masoya biyu tsakanin namiji da mace, wannan na son wannan, ba abin da ya dace da su kamar aure. To duk soyayyar da ba aure za a yi ba, wai za a sheƙe aya ne, za a yi kaza ne, za a yi kaza ne, za a yi kaza ne, sai ka ga mutum wai yana da wadda yake so dan aure, yana da wadda yake so ba maganar aure ba ne. Sai ka ga wata wai tana da masoyi amma ba na aure ba ne, wannan na wani abu ne na daban. Me wannan abu na daban? Shaidanci. Me wani abu na daban? Ƙiyayya ce suke shirya ma kansu ranar tashin kiyama, ranar da za su gama da Allah, in ba su tuba ba za su koma maƙiyan juna ne. Don haka masoya suna nan kala-kala, ko a cikin addini ko a cikin rayuwa. Duk soyayyar da aka yi wadda ta saba ma Allah, wallahi Allah ya tabbatar mana da wannan aya, za ta koma ƙiyayya ne ranar tashin kiyama. Za su yi baran-baran da junansu, za su zo su la'anci junansu, suna kuma kushe ma junansu, domin ana rubuta duk abin da suke aikatawa, ƙarami da babba. Babu abin da zai taimaka musu sai in sun tuba kafin mutuwa. Allah ka gafarta muna, ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'anmu. Illal muttaqina, sai masu takawa. Masu takawa kam suka yi soyayya cikin takawa. Idan namiji da mace ne, soyayya ce ta aure, Allah ya nufa kuma aka yi aure, shikenan. Idan kana soyayya da yarinya, ba za ka ma gaya mata kana son ta aure ba a shari'ar musulunci, sai ka yi mi? Sai ka sanar da mahaifanta, sai ka sanar da iyaye. Irin abin da samari da 'yan mata suke yi, ko in ce maza da mata, don har wanda ba samari ba suna yi, ba za a je wurin iyaye ba sai an gama shiryawa. Akwai 'yan matan da wai in ma ka fara magana da iyaye baka sanar da su ba, to kai baka cikin lissahi, baka cikin layi, wai kayi musu renin wayo. Subhanallah. Saboda ba su san shari'a ba, ba su san Allah ba, suna so a gina soyayya ne ba bisa ga tsarin Allah ba. Saboda haka duk wani abu da za ka karanta na soyayya, duk wani hanya da za ka bi ta soyayya, ka yi haƙuri in dai kana da imani, imaninka ya sa ka ƙarƙashin dokar Allah. Komi za ka haƙuri zan bisa tsarin Allah ne, domin auren shi albarka, rayuwar ta yi albarka. Saboda haka su a wurinsu a fara magana da su Su tattauna da kai, ku haɗu wuri kaza, ku zauna wuri kaza, ku yi canjin waya, nambobin waya, a yi chatting, a yi kaza, a yi kaza, sai an ɗauki lokaci. Sannan daga baya an amince ta baka dama ka je ka sanar da iyaye, sannan ka je ka sanar da su. Halan ita ta yi kanta ko ita ta haifi kanta? Eh, ina ganin tana da iyaye da suka haife ta, tana da Allah mahalicci da ya halicce ta. To shin za ta bi son zuciyarta ne ko za ta bi abin da Allah yake so? Abin da Allah yake so a fara sanar da iyaye, don yana yiwuwa wani ya shigo an yi alkawali da shi, an yi alkawali da shi, to sai wannan ya je shi kuma ya je haɗu da ita. Kaga ƙarshen ta za a yi mi? Za a ƙoƙarin rusa wancan alkawali da aka yi. Amma in ya zan kowa sai ya zo ta hanyar iyaye, tun daga nan za su ce eh, mun riga mun yi alkawali da wani, kuma ta ce tana son shi. Kaga wani ma bai shigo ba balle shi ɗaya samu dama ya sa a saba alkawali. Allah ya sa mu dace. Allah ka sanya mu cikin masu takawa. Saboda haka masu takawa su kan soyayya su za ta ɗore, amma masu soyayya akan shedan, a wato aikin shedan, soyayya su za ta yanke daga nan duniya ta ƙare. To duk soyayya da ta ƙare daga duniya ba ta zama soyayya ba. Allah ya taimake mu. Na'am, ya ibad.
يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Na'am.
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Sannan Allah ya kira ya ce ya ibadi, ya ku bayina, la khawfun alaikum al-yawma, babu tsoro a gare ku a yau. Duk wanda suka yi soyayya su bisa ga tsarin Allah, bisa ga tsarin shari'a, wayanda yau a nan duniya ana kallon su ba su waye ba, wanda soyayya su soyayya ce ta ustazu da ustazanya, ba a yi sai da izinin iyaye. Sannan kuma idan aka yi alkawali za a yi ƙoƙari a cika, ba a haɗuwa sai inda ya dace kuma sai yanda ya dace. Idan wurin addini ne, ba za ka yi ma mutum wani so wanda zai wuce tsarin Allah ba. Da yadda hake son malaminka ba zai sa ka yi abin da Allah ya hana ba, ba za ka bi shi ba tare da hujja ba. To wa'annan da suka yi soyayya a addinance bisa ga tsarin Allah, a duniyance bisa ga tsarin Allah, idan suka gamu da Allah ɗin nan, sai Allah ya ce musu ya ibadi, ya ku bayina, bayina na kware. Kaga sai Allah ya jingina su gare shi, ya yi musu idafa ta girmamawa gare su, ya ku bayina. Allah ka sanya mu cikin su. La khawfun alaikumul yawma, yau ba ku da tsoro. Idan ka ji ana maganar tsoro, abin da ke tahi ne ake ji ma tsoro. An fahimta ko? Wala antum tahzanun, kun ba ku bakin ciki. Idan ka ji ana magana bakin ciki, abu ne da ya wuce, shine ake tunawa marar daɗi sai a ji bacin rai. To sai Allah ya kore wa bayan shi na ƙwarai da suka yi soyayya bisa ga tsarin shi, sai Allah ya kore musu tsoro da bakin ciki. Kamar misali tsoro, mutum idan yana tunanin cewa Allah kiyaye irin wannan zamani da muke ciki yau, akwai barayi 'yan ta'adda suna nan sun yi alkawali za su kawo hari a wani gari da kake ciki. Kana cikin me? Kana cikin tsoro saboda tunanin me? Wani abu da ke alaman aukuwa. Shi ko bakin ciki, inda suka dawo, inda suka riga suka kawo hari, sun kashe maka wane, sun kashe wane, sun ɗauke dukiyar wane, sun ɗauke wane, an fanso shi da dukiya mai yawa, an karya masa tattalin arziki. Duk sadda aka tuna da wannan sai a yi me? Sai a yi bakin ciki. Wato shi bakin ciki abu marar daɗi da ya wuce shine za a riƙa tunawa ana jin bakin ciki. Ila ka nemi wata yariya, son kowa kin wanda ya rasa, ka kashe kuɗi, an zo an kasa ka kuma wani ya aure. Duk sadda ka tuna yaya, akwai bakin ciki. To in kuma kana cikin nema, kana fatar a yarda da kai, an ce to yanzu ka saurari gwaggwance, ka je wurin inda wance, kana ta tunanin to ko za a yarda da ni ko ba za a yarda da ni ba, nan kana cikin me? Kana cikin tsoro. To shi don haka shi bakin ciki yana baya, tsoro yana gaba. To shi dan aljanna gaba ɗaya sai Allah ya kore mashi su. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wanda da ya shiga aljanna babu abin da zai tuna baya ya bata mishi rai, babu abin da zai yi tunani gaba ya bata mishi rai, hankalin shi kwance kullum cikin jin daɗi. Jama'a, wannan jin daɗin ana samun shi a duniya? Ba a samun shi a duniya.
Ba abin da mutum zai mallaka duniya a cire masa wayannan abubuwan guda biyu, ya zan babu tsoro tare da shi, ba bakin ciki tare da shi. Yau wanda ya yi dukiya ma shi ya hime, shi ya fi tsoro, shi ya fi bakin ciki. Domin kana ta tunanin, to mutanen nan suna nan tare da mu, suna ana ba su labarin mu, wani ma bai kwana gidan shi saboda tsoro. Sannan kuma kana ta tunanin wata mota ta yi haɗari wuri kaza, abu kaza zai faru, abu kaza ya faru, abu kaza zai faru. Kullum wanda ya mallaki duniya yau yana cikin tsoro ne, bainal khawfi wal huzn, yana rayuwa ne tsakanin tsoro da bakin ciki. Saboda haka duniya ba wurin jin daɗi ba ne tabbatacce, ba ka taɓa samun jin daɗi tabbatacce a cikin duniya. Idan kuma kai mai mulki ne, ko da kai gwamna ne, kai ke da jiha gaba ɗaya, a cikin jihar za ka tuna da wani ma talaka ya yi wata kalma maras daɗi wadda za ka tuna kullum tana ɓata maka rai, musamman irin wannan mulki na siyasa a yau, ko a rubuta a social media, ko a faɗa a gabanka, ko a faɗa a hira da 'yan jarida, a caccake ka, wai kuma yana da 'yancin faɗin albarkar bakin shi akan wa? Akan mai girma gwamna ko sarki ne ko honorable ne, kun ba ka da abin da za ka yi mashi. To ina jin daɗi? Gaba ɗaya tamfarare ne ake rayuwa a cikin shi. Don haka wanda ke da hankali, wanda ke da wato basira, shine zai zaɓi rayuwa ta Allah, ya yi soyayya shi ta Allah, ya yi addinin shi na Allah bisa ga tsarin Allah subhanahu wata'ala, don ya kai ga wannan matsayi, la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun. Sai ya ce allazina amanu bi ayatina. Wayannan bayi da aka cire ma wannan matsaloli guda biyu su ne wayanda suka yi imani da ayoyinmu, wayanda muka saukan ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kanu muslimin, kuma suka kasance musulmai masu miƙa wuya. Don haka wannan zaɓin Allah ne. Idan ka ga kanka cikin wannan addini, so sai ka gode ma Allah. Kana da wato wani irin kyakkyawan fata na ka kai ga wannan matsayi wanda baka da tashin hankali, baka da bakin ciki. Allah taimake mu da haka. Na'am.
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
Allah zai ce musu udkhulul janna, ku shiga aljanna. Aljanna asali kalman janna gona ce. To ita aljannan nan da Allah ya yi halitta mu bayan shi na ƙwarai, wato gona ce, akwai gida ciki, akwai komai da komai a cikin shi. Lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid, lahum fiha ma yasha'una khalidun. Haka Allah ya ce. Wani wuri sai ce lahum ma yasha'una fiha, suna da duk abin da suke so a cikin aljanna, kuma har abada ba sa fita. Kaga kenan ni'ima ce cikakkiya wadda ba ta da matsala. Don haka sai ce musu udkhulul jannata, ku shiga aljanna, antum, ku wanda suka zo da islam, wanda suka zo da soyayya ta gaskiya, da ku da azwajukum, matayenku. Miji ya tafi da matarsa wadda suka yi soyayya ta saboda Allah tun lokacin neman aurensu har zuwa zamansu, soyayya ce bisa ga tsarin Allah. Mu ƙara lura da wannan da kyau. Wanda suka yi soyayya ta addini, malami da ɗalibi, shugaba da wanda yake shugabanta, aka yi soyayya ta saboda Allah, ba ta wani manufa ta daban ta duniya ba, a'a, soyayya ce bisa ga tsarin Allah. Ko da mai gida ne da yaronsa a kasuwa, su yi soyayya saboda Allah, kowa ya tsare amana ga wani, kowa ya cika ma wani alkawali, kowa yana bin doka Allah a wajen alaƙar da suke yi, to gaba ɗaya za su shiga a cikin wannan gida da su da matayensu. Sai Allah ya ce musu ku shiga cikin wannan gida na aljanna, tuhbarun, ana faranta muku rai. Rannan za ku shiga cikin wannan gida ana faranta muku rai. Wannan aya tana da kama da wancan da ke cikin suratul Rum, wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yatafarraqun.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة
Yuhbarun. Allahu akbar. Haka suke su biyu a cikin Alqur'ani. Wa yawma taqumu sa'a, ranar da alkiyama za ta tsayu, yawma izin, wannan rana, yatafarraquna, za su rabu da juna, kamar wannan da ta gabata, al-akhillau yawma izin Ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqin. Duk masoyan da za su zo, za a zo kowa da irin soyayyar da yayi, amma fa ya tafarraquna, za su rabu. Masu yi saboda Allah za su je aljanna. Shi ne ce fa ammal ladzina amanu wa amilus salihat, amma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, wato suka yi soyayya bisa ga tsarin Allah, fahum, to su waɗannan, fi rauda, suna cikin dausayi, ni'ima, yuhbaruna, ana faranta musu rai. To shine ana ya ce udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ku shiga aljanna da ku da matayenku ana faranta muku rai. Don haka miji da mata, ɗa da uba, mai gida da yaronsa, honorable da wanda yake ƙarƙashinsa, shugaba da wanda suke shugabanta, gaba ɗaya mu taƙaita rayuwarmu bisa ga tsarin Allah don mu kai ga wannan babban manufa wadda ke kai mu ga wannan farin ciki. Allah ka sanya mu cikin su. Sai Allah ya ci gaba da cewa ya dafu alaihim.
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون.
Bayan sun shiga aljanna da su da matayensu, Allah ka nuna muna wannan lokaci. Ya tafu alaihim, za a riƙa kewaye su, bisihafin, da akussa, wato kayan cin abinci irin na aljanna, wanda a nan duniya la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khadara ala qalbi bashar. Ido bai taba ganin irin wannan abincin, wannan akushin na aljanna baka taba ganin irin shi ba. Kunninka bai taba jin labarin ya yake ba, zuciya ba taba auna ya yake ba. Ka shiga duniya duk ka kalli abin da ake cin abinci da shi, duk yadda aka kware ga inganta shi da ƙawata shi, wallahi jabun jabu ne yan kwatanta ga na aljanna. Ba a iya yin shi a nan, ba a iya samun shi. Domin ɗan kwalin matan aljanna kawai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inda za a kawo shi duniya a sai da duk abin da ke cikin duniya ba zai iya biyan shi ba, dan kwalinta kawai. To ina batun sayan suturan za ta sa, ina sadakinta? Babu abin da zai biya shi illa al'imanu wal amalu salih, illa al mahabbatu shar'iyya, soyayya a gina ta bisa ga tsarin shari'a. Allah ka taimake mu. Saboda haka Allah ya ce za a kama kewaye su. Wake kewaye su da wayannan kayan aiki? Akwai dai wuldanan mukhalladun, yara ƙanana da Allah ya hore ma 'yan aljanna. Domin mutum yana jin yana so, magidanci yana so ya riƙa ganin ƙananan yara masu ɗebe masa kewa, su zo suna ɗan wasa a gaban shi, yana ɗan shafan jikinsu, suna ɗan yin wasa, suna mishi dariya, yana musu dariya. To sai Allah ya hore su cikin aljanna. Wato akwai wuldanin mukhalladuna, suna iya zuwa suna zagaye. Sannan akwai mala'iku kuma da ke yawo suna zagayawa cikin aljanna, suna faranta mai 'yan aljanna wato rayuwa. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku na shigo mai 'yan aljanna ta ƙofa daban-daban. Saboda haka yudafu alaihim bisihaf, za a dinga zagaye su a cikin aljanna ɗin nan da akussa na cin abinci. Yudafu alaihim bisihafin min zahabin, wannan akussan kuma wato irin na zinari ne, zinari ne wato wanda a nan duniya an haramta wa muminai sai amfani da shi, musamman maza an haramta mana yin amfani da shi wajen ci ko sha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la ta'kulu min aniyati zahabi wal fidda, kada ku ci kada ku sha a cikin akushi na zinare ko na azurfa, fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Domin su wayannan kayan nasu ne 'yan duniya kafirai, amma ku kuma an keɓance muku shi, sai lahira za ku yi aiki da shi. Saboda haka ya tafi alaihim bi sihafin min zahabin wa akawab, da kofuna. Al akawab jam'i ne na kub. Al kub shine kohin da bai da mariki wanda ake jimƙewa haka. To da shine 'yan aljanna za su riƙa amfani, su sha giya da shi, su sha madara da shi, su sha ruwa da shi, su sha zuma da shi. Wannan ƙoramin guda huɗu da Allah ya bayani cikin Ƙur'ani wuri daban-daban, to da shi suke amfani. Malamai suka ce akwai wani hikima a nan. Shi su wannan akusa kayan cin abinci sai aka kawo su da jam'i na kasra a wajen malaman nahawu.
Su kuma wannan kofuka sai aka kawo wannan akawab. To kaga kenan saboda me? Saboda su wannan kayan cin abinci, duk inda muke ko a nan duniya, da kayan cin abinci da kayan shan abin sha, wane ne yafi yawa? Wane ne yafi yawa? Kayan cin abinci sun fi yawa. A yana ganin kwanonin matarka na cin abinci da kofukan shan ruwa, yana ganin na cin abinci ya fi yawa ko? To saboda Alkur'ani komi nashi in aka bi diddigi zaka cimma kowace kalma Allah ya sa a wuri cikin aya, wato babu kalmar da tafi dacewa da ita a wurin. Malaman ulumul Qur'an suka ce da za a cire ta a kawo wata kalma mai ma'anarta, ba za ta cika abin da ake so a wurin ba. Kowace kalma sai Allah ya kai koli ga fasaha da basira ta Larabci, sai ya ɗauko ta ya sa cikin wannan aya. Saboda haka kowace tana zama ne da zaman da ya dace da ita. Don haka sai ya kawo wannan da jam'i na kasra, saboda ko da dubawa aka yi sai a ga ai su suka fi yawa bisa ga wancan kofuna. Allah ka ba mu ikon shan wannan abubuwa. Wa fiha ma tashtahihi al-anfus, kuma a cikin aljanna din akwai abun da rayuka suke marmari duka, duk abun da rai ke marmari za a ba dan aljanna shi. Amma a nan duniya fa, da yadda ka shirya gida, da yadda ka shirya gida, ka sa firiz ko firiza, ka ɗauko duk wasu drinks ka sa a ciki, can za ka ji an fito da wani drink ɗin da baka ma san shi ba, wani abin shan ma baka san shi ba. Da yadda ka kawo kayan ciye-ciye, za ka cimma akwai abincin da baka da shi, wata ran kuma wanda kake da shi zai ƙare, wata ran ma za a je kasuwa ba a samu ba. Dole ka yi haƙuri ka yi maneji da wanda ke gare ka. To amma aljanna babu wannan matsala. Allah ka ba mu aljanna. Wallahi da mutane sun gane hakikanin aljanna, da sun haƙura da abubuwa da yawa na duniya wanda za su hana su samun aljanna. Amma da yawa mutane sai su yi ta ruguguwa, su yi ta gogoriyo wajen neman abin da zai hana su shiga aljanna. Mutum na neman wani mukami har ya kama shirka. Mutum na neman kuɗi sai ya kama shirka. Mutum na neman aure sai ya kama shirka. To kenan kana nufin wannan mata in ka same ta ka rasa ta aljanna. Kana nufin in ka samu wannan kujera ka rasa ta aljanna. Kana nufin in ka samu wannan kuɗin ka rasa waccan wadata ta aljanna. Domin ka je neman wannan abin na duniya ka yi shirka. In ko ka yi shirka, kai da aljanna har abada. Innahu man yushrik billah.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار.
Na'am.
وما للظالمين من أنصار.
Haka Allah ya alƙawali, duk wanda ya shirka da Allah, ya yi tsafi, ya mutu bai tuba ba, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Hakika Allah ya haramta masa aljanna, shi da aljanna har abada. Wannan ma ishe shi matsala, amma sai Allah ya ƙara ya ce wa ma'awahun nar, kuma ƙarshen sa wuta. Wanda bai shiga aljanna ba dama yana ina? Yana wuta. Amma Allah sai da ya hito da abun sarahatan ya ce wa ma'awahun nar. Wannan ma matsalar biyu ta ishe shi, amma Allah bai tsaya nan ba, sai ya ce wa malil zalimina min ansar. Azzaluman nan mushrikai ba su da wanda zai taimake su ya fitar da su. Wato na farko dai bai zai shiga aljanna ba shi mushriki, na biyu kuma zai shiga wuta, na uku kuma ba zai hito ba. To yana sauƙi? Babu sauka. Khalidi da fiha shine malil zalimina min ansar. Kuma sai ya zo da korewan da hanyar da sauƙi babu. Ma lizalimina min ansar, babu wanda ya isa ya taimake su. To Allah ne kawai ke iya shigarwa ya fitar. Shi ko an riga an yi abin da yake ya yi alƙawalin ba zai gyara ba, ba zai yahe ba. Allah ka raba mu da shirka. Saboda haka duk abin da za ka nema na duniya, ka riƙa sa imani ka na cewa na aljanna ya fi shi. To duk abin da zai sa ka rasa na aljanna, to ka haƙura da shi. Duk matar da in dai ka aure ta ba za ka bi Allah ba, ka aure ta. Duk kujerar mulki da mukamin da wurin neman shi za ka yi abin da za ka rasa aljanna, ka haƙura da ita. Duk kuɗi da dukiyar da wurin neman ta za ka rasa aljanna, ka haƙura da su. Domin ko ka same su za ka mutu, ko baka samu ba za ka mutu. Mutuwar ba shakka, kuma baka san ranar mutuwan ba. Duk abin da kake son ka mallaka, Baka san yaushe kwana nawa za ka yi da shi ba, wata nawa za ka yi da shi ba, shekara nawa za ka yi da shi ba. Saboda haka ka riƙa sanya aljanna a gabanka. Sannan duk aikin da za ka yi na Allah, ka riƙa yi don ka samu yardan Allah, ka shiga aljanna. Allah ka taimake mu. Yudafu alaihim bi sihabin min dhahabin wa akwab wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun. A cikin aljanna akwai abin da ido zai gani ya ji daɗi. Ido na jin daɗi? Su da jin daɗi. Gashi Allah ya faɗa, cikin aljanna akwai abin da rai ke so, ma'ana zuciya na son shi duk gaba ɗaya kuma. Sannan akwai abin da ido ke jin daɗi. Menene idon ke jin daɗi? Wato jin daɗin kallon shi. Mata ne, gida ne, gini. Kasan yau an ƙware da gini kala-kala. To duk ginin da zaka kake son ka gani, zaka gane shi. Duk abin hawan da kake son ka gani ya burge ka, zaka same shi. Kun ba haɗari. Abin hawan aljanna ba haɗari, kun mai bai karewa, ba magana a sa mai. Sannan kuma ba ka tunanin ya tsufa ko a gama yayin shi. Yana tahiya ne kawai da sunan Allah, ba wahalar tuƙi. Eh, duk wata matsala dai babu, ba matsala aljanna gaba ɗaya. Ya za a yi to wai mu manta da wannan abu, wani abun duniya ya shiga tsakaninmu da wannan wuri? Bai kamata ba. Allah ka fahimtar da mu. Mu kwatanta yadda muke a nan duniya. Da yawa mutum sai ya yi ta wahalar noma, ya ta wahalar noma wata da watanni don ɗaya cimma kaka ya more. To me zai hana mu ta haƙuri rayuwar mu ta duniya don mu cimma aljanna? Mai neman kuɗi wanda duka ga ya samu kuɗi, sai da ya ta haƙuri, ya ta haƙuri, yana ta biɗa, yana ta biɗa, har ya kai ga da ya tara. To haka nan ake so ka ɗauki duniyar gaba ɗaya, kana son ka kai ga kaka ce, ita ce aljanna. An fahimta ko? Ba haka kawai ake samun jin daɗin duniya rana guda ba, in dai mai ɗorewa ne. Allah sa mu dace. Wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun, karewa da ƙarau. Wa antum fiha khalidun, kuma ku a cikin aljannan nan har abada ba fita. Sabanin aljannar duniya, duk yadda ka samu komi da kake ganin ka samu, to kana tunanin akwai radda ko ya ƙare ko ka ƙare ko a ta yi gaba ɗaya. Amma da tabbata ciki, kai ma ka sani ba ka yi makanka wannan alƙawari. Wa antum fiha khalidun. Sai Allah ya ce:
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم
ta'malun. Allahu akbar.
لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Allah ya ce wa tilkal janna, waccan aljanna, sai sa ismul ishara lil ba'id, bai ce hazihi ba, tilka, dan ya nuna ɗaukakan darajanta, dan ya nuna ga ta can abu ce wanda sai an yi shiri a kamo ta. Insha Allah sai mun kamo ta, insha Allah sai mun kamo ta. Bil imani wal amal salih, da imani da aiki mai kyau, da tsaida soyayyen mu bisa ga tsarin shari'a, sai mun kamo ta. Allah ka ba mu. Wa tilkal janna, waccan fa ita ce aljanna, ga ta can, allati uristumuha, wadda aka ba ku gadonta. Sai kwatanta samun aljanna kaman gado ne, domin dukiya ba mai sauƙi da daɗin kamawa kamar ta gado. An fahimta ko? Dukiyar gado ba ka da wata wahala ciki, kun ba ka da wani abokin jayayya wanda zai ce ina ba taka bace, babanka ne ko mamanka ce ta mallaka, ta mutu ko ya mutu sai ka ɗauka. Me matsala ka ciki? Waye zai zo ya ja da kai? Babu shi. To don haka aljanna ita ma wata baiwa ce, kyauta ce ta Allah. Allah ne ya gadan ma bayin shi da ita, ba don aikinsu ba. Aikinsu wani tukuici ne kawai. Kamar yadda ka san kai da dukiyar da ka gada, haihuwa ce ta kawo ta, ko ba haka ba? Haihuwan nan da aka yi maka, ai aiki ne aka yi maka, aka rene ka, aka tattale ka, har ka zama abu, har ka zo ka ci gado. Me yana ka ciki? To haka nan wanda ya imani ya bi Allah, har Allah ya bashi aljanna, ai shi ma ba wani aiki ba ne, domin ko halittar da aka yi mishi bai biya ba. Cikin halitta idon shi ma bai biya ba, yatsa shi ma bai biya ba. Inda za a yi musu yanzu in aka rasa yatsa guda, ba wanda zai isa maka wata yatsa.
Duk kuɗinka, sai dai wani ɗan dubu za a yi maka wanda bai kyaftawa. In ka rasa ido aka sa maka wata ido, ka koma dai wani abu. Zai ka dai ga kanan dai, ga kanan dai. Komi ka rasa cikin halittar nan da Allah ya ma ta gangar jikinka, wallahi ka na ƙasa. Sai dai a haƙuri har ranar tashin kiyama a samu na gaskiya, amma wayan ga na duniya sun ƙare. To don haka ashe baka isa ka biya aljanna ba. Aikinka sanadi ne, domin ba a shiga aljanna sai da imani, sai da aiki. Aikin kun bai isa ya shiga ba, ya biya ka ba. Wato kamar samun aiki ne a cikin zuwa gwamnati, ba a ɗaukaka sai da takardan makaranta, ko ba a ɗaukaka aiki irin na musamman sai kana da takarda qualification mai mataki kaza. To kuma don ka mallaki wannan qualification dole a ɗauke ka? Eh, ba dole ne a ɗauke ka ba, amma kuma ba a ɗaukaka sai da shi. To haka na aljanna haka take. Wato aikin ka bai isa ya kai ka ba, amma kuma ba za a kai ka ba sai da aikin, sai da aikin. Saboda haka a dage kenan a yi aiki, sai kuma a roƙi Allah cikin falalarsa sai ya ba mu. Allah ka ba mu. Na'am, wa tilkal jannatu allati urisumuha bima kuntum ta'malun. An gadan muku da ita saboda aikin da kuka kasance kuna yi. Wannan aiki da muke yi a duniya na aƙida, na ibada, na mu'amala, shine tukuicin da zai kai mu ga samun aljanna. Sai Allah ya ce ni walakum
فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Lakum fiha fakihatun kathira. Allah ya ce kuna da abun marmari ciki mai yawa. Kaɗi in Allah ya ce ma abu mai yawa, to wallahi kakka ɗauki shi ɗan kaɗan, domin duniya duk abin da ke cikinta Allah bai taɓa ce mishi mai yawa ba, ɗan kaɗan ne. Mata'ud duniya, ya ce ƙul mata'ud duniya qalil. Duk jin daɗin duniya gaba ɗaya sai ce ɗan kaɗan ne. Amma na lahira fa, lakum fiha fakihatun kathira, kuna da abin marmari a cikin aljanna kuma mai yawa wanda bai karewa. Da duba ko da ya itace ai suna cikin kayan marmari da muke buƙata ko? To ya itacen aljanna ga su kudufuha daniya, ya itacen kusa-kusa suke, idan kana kwance suna daidai da kai, daga kwancin sai ka ɗiba. Idan kana zaune daidai suke da kai, daga zaune sai ka ɗiba. Idan ka miƙe tsaye daidai suke, sai ka ɗiba. Ba ka buƙatar in kana tsaye ka duka, ba ka buƙatar in kana zaune ka tashi. Duk yadda kake, ya tanawalu hal qa'imu wal qa'idu wal murtaji, wanda ke tsaye da wanda ke zaune da wanda ke kwance zai iya ɗiba. Amma 'ya'yan itacen duniya fa, ko naka ne wani kayan ka ɗibe shi sai ka ma yi rauni, sai wani ma ɗan ice ya ɗan faɗo cikin ido ya tsaye ta haka, ya itacen naka ne. To saboda haka, saboda wani sai ka hau, wani sai ka girgiza, wani sai ka jifa, wani sai ka sa makata ka jawo, wani kuma kana so lokacin shi bai yi ba sai ka jira, wani kuma kana so ka ɗobo ka sha ka ji ɗanɗanon shi bai yi ba, bai maka daidai ba. Musamman irin yanayi yanzu, za ka ga mangoro amma ina an yi mishi gaugawa, an sa mishi kamba, in ka sha ma ka sha ciwo. Ya itace na duniya kenan, amma na lahira, na aljanna bai da wannan matsala. Lakum fiha fakihatun kathiratun minha ta'kulun, daga gare ta kuke ci, ba ku da matsala a cikin kayan marmari. Don haka wanda duk ya sa duniya ta tsone mai ido ya makance daga nan aljanna, wannan shine jahilci wanda yake mafi hadari. Allah ya kare mu. Da Allah ya ce
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون.
Subhanallahi, la yufattaru anhum.
لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون.
Wa ma zalamnahum.
وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين.
Allahu akbar, Allahu akbar. To alqur'ani haka yake, wani wuri bayani na bushara, wani wuri bayani na tsoratarwa. Yanzu daga nan an gama maganan daɗi, za a koma maganan matsala, kuma duk lahira ce.
Suwaye ke da bishara? Masu imani da aiki mai kyau, soyayya bisa ga ka'ida ta addini. To akwai wasu masu matsala wanda suka yi soyayya can ba akan me ba tsari ba, wanda suka rayu ba akan imani ba, wanda suka rayu ba akan yi ma Allah da'a ba, sun ka zaɓi rayuwar duniya suka mance da lahira. To su ma Allah bai basu ba, sai ce innal mujrimina, lalle mujrimai, kangararru, tambaɗaɗɗu, wanda suka saki hanyar Allah, suka rayu yadda suke so, ko wurin mu'amalar namiji da mace, ko wurin mulki, ko wurin neman duniya, neman kuɗi, suka bi hanya su ba su da doka, ba doka Allah ciki. Wani magani yake yi, ya aka ce a yi gaskiya mai za a ci? Allahu akbar. Akwai su ko babu su? In ka ce gaskiya za ka yi, mai za ka ci? Za su dai irin na mutane annabi Yusuf, a je a nemo ko ta halin kaka ne, wata kunu min ba'dihi qauman sa, daga baya a gyara. Wai wani wai in dai kuɗi ne, wallahi shi kowace hanya shi bi zai yi, ai ya zo ya tuba. Ai Allah ba a yi mashi wannan dubara. Saboda haka Allah ya ce innal mujrimina, lalle masu laifi ko na kafirci ko abin da ya kama da shi, fi azabi jahannam, Allah shi kare mu, suna cikin azaba kuma ta jahannama. Jahannama suna ne na gama gari ga wuta gaba ɗaya, duk wata wuta na cikinta. To kuma mutum in ya shiga ciki zai shiga ne daidai a sa shi daidai laifin shi, domin na wani ya fi na wani. Allah shi kare mu. Khalidun, kuma har abada kenan. Wannan ijram na kafirci ne, tunda ya ce fi azabi jahannama khalidun, suna cikin azabar jahannama kuma su dawwama ciki. Wane ne ke dawwama cikin wuta? Kafiri, wanda ya mutu da kafirci bai tuba ba. Amma wanda ya mutu babu kafirci da imani, ko da ya shiga jahannama zai fito. Saboda haka babban abin tsoro ga mutum kafirci, babban abin tsoro ga mai rai shirka. Duk yadda za ka yi, ka yi ƙoƙari ba ka yi shirka ba. Allah taimake mu. Allah ya ce la yufattaru anhum, ba a yanke musu azaba kuma ta doge kenan, lalle wannan kafirai ne. Wahum fihi mublisun, kuma su a cikin wannan azabar suna masu yanki ƙauna daga samun sauƙi, babu sauƙi. Wa ma zalamnahum, Allah ce kun ba mu zalunce su ba da muka sa su cikin wuta muka bar su har abada, ba mu cuce su ba, walakin sai dai kanu humuz zalimin, sun kasance su ne azzalumai. Domin Allah ya halice su, ya ba su ci da sha, ya ba su lahiya, ya aiko da manzanni, ya saukar da littafai. Manzanni sun wuce, an ban malamai sun faɗi kuma sun ji, sun ƙiji, sun gani, sun ƙi gani. Suka ƙibin Allah, suka bi abin da ran suke so, suka ƙibin Allah, suka bi abin da shaidan ke ƙawata musu. To shi Allah in yayi musu azaba ya yi laihi? Bai laihi ba. Wane ne ya zalunci? Su suka yi zalunci da suka daina bauta mai suka bauta ma wani.
هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Allah ya gwada mutane hanya mai kyau da mara kyau. Ko dai mutum ya gode ma Allah ya bi abin da Allah ya ce, sai ya kai shi aljanna, ko kuma ya ƙi bin hanyar da Allah ya ce, ya zaɓi son zuciya, sai ko Allah shi ko ya kai shi wuta. Don haka Allah ya riga ya ba da hanya biyu, ga hanyar wuta, ga hanyar aljanna, kuma an kawo masu faɗi sun faɗa. Amma wajabta ma ka karanta kai ma ka gane, ka saurara kai ma ka fahimta. To in baka saurara ba, laihinka. In ka saurara ko ka karanta baka aikata ba, laihinka ne. Wa ma zalamnahum walakin kanu humuz zalimin. To suna cikin wuta za su kama neman agaji, sai Allah ya ce
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Wana da sai su kira, suna cikin wuta, ya Malik, ya kai Malik. Malik shine wato manajan gidan wuta. Ya ji wani janar manaja ko? Allah ya sauke. Shine oga a wajen 'yan wuta, duk kowa na ƙarƙashin shi in aka shiga wuta.
Allah ya kare mu daga shiga ƙarƙashin shi. Za su kira shi. Wani malami ya ce an ce mishi Malik li'annahu makhsusun biman malaka dunya wa asaraha ala al-akhirah. An kira shi Malik ne, ma'anan Malik mai mallaka, wato saboda an keɓance shi ya kula da wanda suka mallaki duniya suka zaɓe ta akan lahira, suka ce ta yi musu, batun lahira ba su so. To sai aka ce to ku ji ƙarƙashin Maliku kuma ya mallake ku. Sai su ce ya kai Malik, liyaqadi alaina rabbuka, ka gaya ma Allahnka ya kashe mu mu huta. Ƙala sai ya ce musu innakum makisun, kuna nan ciki, kuna nan ciki har abada. Ba wata dogon magana ba ce, innakum makisun ya isa, ku ci gaba, ku ci gaba da ɗanɗana. Allah kare mu daga haɗuwa da Malik. Shi ko shugaban manajan gidan aljanna mai sunan shi? Ridwan. Aka ce an ce mashi Ridwan li'annahu makhsusun biman radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa ghairihi min ar-rusuli nabiyyan wa rasula. An keɓance shi ne saboda an keɓance shi ga wanda suka zaɓi yardan Allah, shi daga yarda ne Ridwan. Kaji sunan shi ma ya fi daɗi, Ridwan ya yi Malik. Malik wannan kuma Ridwan. Yaya wane ne fi daɗi? Allah ya haɗa mu da Ridwan, ya kare mu daga haɗuwa da wancan Malik. Qala innakum makisun laqad ji'nakum bil haqq.
قد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Sai ce laqad ji'nakum bil haqq, hakika mun zo muku da gaskiya a can duniya, walakin na aktharakum, sai dai mafi yawan ku lil haqqi karihuna, masu kiyama ne ga gaskiya. Ba ma karihuna lil haqqi ba, bal lil haqqi karihun, wato ba abin da kuke ki in ba gaskiya ba. Kun yi a gaya muku ƙarya. Haka mutane suke da yawa, mafi yawan su ko cikin addini sun yi son mai faɗa musu ƙarya bisa ga mai faɗa musu gaskiya, domin mai faɗa musu ƙarya yana gyara musu abin da suke so ne, yana koya musu ai duniya ba, ai addini ba haka yake ba, ai addini sauƙi gare shi, babu tsanani ciki. Wasu yake ce kai shirka ba matsala, sai yake kai ta shan bid'a ka ba matsala, sai yake kai ta zaluncin ka, ai akwai hanyar bi. To ba ku son gaskiya, sai aka haɗa ku da su kuka bi su. Allah ya kare mu. To sai Allah ya ce
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون.
Am yahsabuna.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Allah ya ce am abramu amran, shin koko sun kulla wani al'amari ne na musamman suka shirya ma kansu wanda suke ganin zai hitar da su, su wayannan kafirai da basu bi Allah ba, suka zaɓi son zuciya, suka zaɓi masu nuna musu ƙarya. Allah ya ce fa inna mubrimun, to mu ma muna shirya namu. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida fa mahilil kafirina amhilhum ruwaida. Duk wanda yake gani yana da makircin da zai yi ma annabi ko mai bin annabi, to ya sani shi ma Allah na da nashi shiri a kan shi. To wanne ne shirin shi zai wargaje? Shi wancan da ya saba ma gaskiya. Am yahsabuna, koko suna zato, anna la nasma'u sirrahum. Allah ya ce ko suna tsammanin ba ma jin abin da suke yi a sirrance, wa najawahum, da mitin mitin da suke yi akan cuta ma annabi ko mai bin annabi. Bala, haka ne, muna jin su, muna ganin su. Wa rusuluna, kuma akwai manzanninmu, ladaihim, a wurin da suke, yaktubuna, suna rubuta duk abin da suke faɗa. Ma yalfizu min qawlin.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ba abin da mutum zai faɗa face akwai mai rubutu na nan yana kusa da shi. To insha Allah nan za mu kwana, muna masu sanin cewa duk abin da muke yi muke aikatawa akwai masu kula da mu, don mu je mu yi ta nazari. Barakallahu li wa lakum. Hadha wallahu al-muwaffiq wal hadi ila sawa'is sabil.